Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Hukumomi sun kama tsaffin magadan gari a Zindar kan zargin damfara ta filaye. A ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare kadarorin ƙasa, hukumomi a jihar Zindar sun kame mutane 27 da ake zargi da hannu a wata babbar damfara da ta shafi filaye. Cikin waɗanda aka kama har da wasu fitattun mutane biyu da suka riƙe muƙamin magadan gari a baya, Dr. Muhammad Bashir Sabo da Abdulrahim Balarabe, wanda aka fi sani da Baby. Ana zargin su da hannu wajen mallakar ƙasa ba bisa doka ba, da kuma sauya takardun filaye da kuma amfani da matsayinsu na baya wajen amfana da kadarorin gwamnati ta hanyar da ake tuhumar su da kasancewa ba bisa ƙa'ida ba. Baya ga su biyun, sauran mutum 25 da aka kama sun haɗa da wasu tsaffin jami'an siyasa, ma'aikatan gwamnati da masu ruwa da tsaki a sashen kula da filaye. Hukumomin sun bayyana cewa bincike na nuni da cewa an yi amfani da sunayen jama'a daban-daban wajen juyar da kadarorin gwamnati zuwa mallakar kai ko kuma sayar da su ga wasu da ƙarancin kuɗi cikin sirri. Abubuwan da ake zargi sun haɗa da mallakar filaye ta hanyar bogi, sauya takardu da sa hannun jabun jami'an gwamnati, sayar da ƙasar gwamnati ga mutane cikin sirri, rashin bin dokokin kasuwancin filaye. Wannan lamari ya tayar da ƙura a Zindar, inda jama'a ke yabawa matakin da gwamnati ke ɗauka wajen tsaftace harkar filaye da hana cin hanci da babakere. Hukumomi sun yi kira ga jama'a da su bayar da haɗin kai wajen bayar da bayanan sirri kan duk wata harkar filaye da ake zargin cewa ba bisa ƙa'ida ba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.